Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya kasance yana yin addu'a bayan tahiya ta ƙarshe kafin ya yi sallama. Yana ce, ya Allah, ina nema ka tsare ni daga azabar jahannama, ina neman ka tsare ni daga azabar kabari, ina neman ka tsare ni daga fitinar rayuwa da fitinar mutuwa, ina nema ka tsare ni daga fitinar Almasihu ad-dajjal. Ku dubi ladabi a nan. Yanzu akwai ɗaya daga cikin waɗannan da zai shafi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam? A manzon Allah ya wuce wurin sallallahu alaihi wasallam, amma kullum in yayi sallah sai ya nemi Allah ya tsare shi daga waɗannan abubuwan. Na fata kuna ƙara gane ladabi a wurin Allah ɗin. Har abin da Allah ya maka fa, ka nuna har yanzu kana nema Allah ya maka, duk da ya maka. Yanzu salati da muke wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama akan Allah ya masa salati, sai mun faɗa ne kafin ya masa? Ina ce kafin ya ce mu masa sai da ya ce yana masa. To amma sai ya ce ku ce a yi masa. Haka ne ake ladabi a gaban Allah. Inna Allah wa mala'ikatahu yusalluna. Allah da mala'ikunsa tuntunin dama suna yi, sai ce kuma ku fara, kuma ku ce Allah ya yi. Saboda ma'anar salli ala Muhammad shine Allah ka yi yabo ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam, kuma dama yana yabon. To haka wannan ma, duk abin da Allah ya tsare ka daga gare shi sai ka ce Allah ka tsare ni. Duk abin da Allah ya baka kuma sai ka ce Allah ka ban, saboda baka wadatu ba har yanzu.